Shi dai kun san littafin Mizzi, Tahdhibul Kamal, kwamfuta ne, kwamfuta ne.
Ba shi ne ba.
Eh?
Ba shi ne ba.
Wa?
Shi Almizzi.
Eh.
Ba shi ne ba.
Shi yayi a ai Nawawi ne yace rawalahu Muslim. Sai ne ce Almizzi bai yi isharar cewa yana hadisin sa yana cikin Muslim ba, yayi ishara ne ga cewa yana cikin Abu Dawud kawai. Saboda haka kaga zai iya zama ƙwarai hadisinsa baya cikin Muslim. Gashi nan a cikin Sunan Abi Dawud kawai yake, a cikin Bayan Ashabil Kutubis Sitta, yana cikin Yusuf ibn Hajjaj al-Mizzi, yana daga cikin wanda suka yi zamani da Sheikh islam Ibn Taymiyyah. Sa'an Ibn Taymiyyah ne. Shine a ilimin hadisi kamar kwamfuta yake. Duk waɗanda suke da riwaya a cikin littattafan nan guda shida, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Ibn Majah, da kuma sauran littattafansu ma ba sahihain ɗin ba. Kama ai kaga kowannen su yana da waɗansu littattafai. Bukhari yana da Khalqu Af'alil Ibad, yana da Juz'ul Qira'a Khalf al-Imam, da Juz'ul Raf'il Yadayn, da Adabul Mufrad. To duk wanda yake da riwaya a cikin waɗannan littattafan, Almizi ya kawo su. Kuma kowane malami sai ya bi dukkan wanda yake da riwaya daga dukkan malaminsa sai ya faɗa. Kuma in ya faɗi malamin nasa, zai faɗa a ina riwayarsa take, a wani littafi da wani littafi aka ruwaito riwayar tasa. Haka sai kuma ya zo ya fito ya ruwaito, ya ambaci almajiransa. Almajiran nasa ba zaɓa zai ba, duk wanda ya san ya taɓa riwaya da ya gare shi, wanda ya san cewa yana da riwaya da gare shi a cikin littafan hadisi da aka ruwaito na duniya wanda suke da su a lokacin, to sai ya faɗa. Encyclopedia aka yi. Kuma za ka, of course da kayi mana, ai da kayi. Eh? Na'am? Ya yi aure, yana da aure. Yana da aure, Malam Abdullahi. Eh? Shi mutane ne da Allah ya yi musu albarka a lokacinsu. Littafin an buga shi da tahqiqin Bashar Awad, juz'i 35. Tahdhibul Kamal juz'i 35. Saboda haka idan Mizzi bai sanya ala, duk wanda yake duk wani rawi a farkon kafin sunansa zai faɗi alamar inda hadisansa suke. Idan bai nuna cewar bai sa alamar ɗaya daga cikin ashabul kutubi sitta ɗin nan ba, to ya nuna hadisinsa ba shi da hadisi a nan. To ƙarshe shi wannan Qais ibn Bishir ƙarƙashinsa dal kawai ya sa. Dal Abu Dawud kenan, kha Buhari, mim Muslim, ta Tirmidhi, nun Ibn Majah, nun An-Nasa'i, ha abin nan ma ya yake sawa ne Ibn Majah, ma ha haka yake sa, ma ha haka yake sawa kowa. Na'am, na Muslim mim, mim yake sawa, mim yake sawa a ƙarƙashin sunansa. Na'am, a duniya a Mizzi shekarun da ya yi, an haife shi shekara ta 654, ya mutu a shekara 742, shekara 86 yi. A ya ma samu tsawon rai, masha Allah. 46 ga 42, 88. 88 a lissafin hijira. A lissafin boko kuma sai ya zamanto wajen 85 kenan. Ya 85, amin. Jamaluddin Yusuf al-Mizzi. Ko banda wannan kuma fa yana da Tuhfatul Ashraf fi Ma'rifatul Atraf. Shi ma wani irin tsarin kwamfuta ne yayi. Dukkan hadisi zai kawo maka da tsaraf ɗinsa, ya ce innamal a'malu bin niyyat, Sai kawo duk inda hadisin nan yake a cikin kutubus sitta, kuma ƙarƙashin waɗanda suka yi riwaya. Yanzu kaga tunda hadisi ne zai ambace shi a inda hadisan Sayyidina Umar suke, daga riwayar Muhammad ibn Ibrahim Taimi, daga riwayar Alqama, daga riwayar Muhammad ibn Ibrahim Taimi, daga riwayar Yahya ibn Sa'id al-Ansari. To in ya zo a inda Malik ya rawaito hadisin, sai ya kawo, zai ambace shi a can babin Malik, da yake yayi tartibin sa ne akan huruful mu'jam. In ya zo babin Malik a nan wajen, to sai kuma ya sake maimaita shi inda wani ba Malik bai rawaito shi daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, kamar Ibn Uyayna. Haka da wani irin cross referencing za ka ga ana yi. Wayannan mutane Allah, ai ba abin nan, wato, ai ba, wato ayar aya ce, mu'jiza ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah madaukakin sarki yayi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gata, wannan falala, wanda ba wata al'umma da ta samu wannan, ba wata al'umma.